Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Iyaye na ƙoƙari wajen ganin yaransu sun samu ingantaccen ilimi da kuma ingantacciyar rayuwa, don haka ma suke sa su a makarantu na musamman.
Kwata yau makarantar ban ji daɗin ta ba wallahi.
Haba Kanawa. Ana muku kirarin ku cibiyar kasuwanci ne, amma ashe ba tarin kasuwancin ba ne, har da tarin ilimi.
Ha. Arabic da boko kuwa, ai shi sa aka ce duk abin da ka zo da shi an fi ka.
Kowa ma ba da.
Mata, sannan ku, kuna lafiya? Ya gida, ya karatun? To, masha Allah.
Ka ce ka shigo kenan.
Wallahi na taɓa, bayan ai na bar ku na fito, na riga ku fitowa ne, na ɗan je waje ne. Hafsa ne?
Bukar kenan.
Na?
Amma kana burge ni, Bukar.
Ah. Ban gane ba, kawai Allah ki ji wata magana. Da me yake faruwa?
To, burgewan ba wani abu ne. Na ga idan lokacin lecture yayi za mu shiga. Abin burgewan shine idan za mu shiga lecture sai in ga sai ka kowa kawo wuta.
Allah ku ji ta da wata magana. Ban gane me kike nufi ba, kamar ya sai an fi kowa kawo wuta.
Ne. Ba wai department ɗin mu kaɗai ba. Duk jami'an nan babu inda labarinsa bai je ba. Ko ba haka ba, Salma?
Wannan haka yake, mu dai sai a sulo, sai dai ku mu gaya muku haka. Mu wa yake ta mu.
Kenan.
Allah sarki Salma, idan har zaki cire wannan tunanin daga cikin zuciyarki, insha Allah zaki fi kowa ma ƙoƙari a cikin makarantar nan. Shi kara shi komai kin san da abin da kike so ki sa shi a cikin zuciyarki. Ki yadda kuma zai taimake ki ko menene.
To ai ni ku Kanawa an ce wai akwai ku da tarin arziki, ashe ba arzikin ba ne kawai, har da tarin ilimi.
Kwarai kuwa, ga Arabic da boko. Bisa aka ce?
Ya hankali da abinki kar a miki sinacin.
Lallai kuwa.
A hawa sinacin ilimi. Amina.
Ilimi shine tushen rayuwa, jajircewa kuma na sa a tsinci kai a inda ma ba a yi zato ba. Domin kuwa iyaye ba su da buri da ya wuce su ga 'ya'yansu sun samu ingantaccen ilimi, sannan kuma sun zama wani abu a rayuwarsu.
Hafsa, ni kuwa na ga gayan nan duk da ba wani daɗewa kuka yi da shi ba, sai na ga kamar kun shaƙu da yawa.
Ai ya wuce ma alamu. Matsalar kawai sai dai ba shi da kuɗi. Sannan kuma shi ba za a kira shi ɗan masu kuɗi ba.
Hafsa, ni kike ci na wata zuba. Hafsa kenan, amma baki ga irin fasahar Bukar da kuma irin ilimin da yake da shi ba, kin san me zai iya zama nan gaba?
To, sarkin wa'azi, ke kullum bakinki ba zai furta alkhairi ba, wa yake arziki? Ai dole ne ta so mai kuɗi ta dandala ta bar shi a mazauninsa. Ba na son haka a kusa da ni.
Gafara can, ai dole guda ya dandali zaki.
A ji daɗi hajiya.
Kawai to ilimin zai bani in ci.
Rabu da ita da Allah.
Ah, to hajiya sai a ki daɗi dan wuya ana barin daɗi ne.
Ai ita aikin ta kenan wa'azi.
Alkhairi ba fa.
Ina ba zai faɗa ba.
Shiru kawai.
Gaskiya ba na son haka a kusa da
Yawwa, ki shiru kawai da Allah. Yawwa.
Ina Mrs. Mafas.
Ina da aboki.
Ya kuma da wani.
Yayin da mata ke da buri wajen ganin sun samu abokin alaƙa mai arziki ko kuma mai kuɗi ko kuma a ce ɗan masu kuɗi.
Ita ta haɗu da ɗalibi mai hazaƙa, mai ƙwaƙwalwa, amma kash ba shi da kuɗi masu gidan rana, wanda kuma shi ne burinta samun duniya a koda yaushe. Tabbas da alama ta yi gamo da irin zaɓinta, domin kuwa ga wani ya tsaya domin ya taya hajar ya ga ko zai iya siya.
‘Yan mata, ina za ki ne haka?
Wallahi a daidaita sahu nake nema, to kuma sai na ga kamar ya ma yi wahala.
Kin san yanzu saboda ana wahalan mai. To a daidaitan yawanci ba a cika samu su. Amma ki shigo mana sai in rage miki hanya.
To ba damuwa.
Bismillah.
Wannan shi ne irin burinta na samun irin namiji mai arziki, a alama kuma ta yi gamo da hakan.
A wace makaranta kike?
A BUK nake.
Lallai. Gaskiya kin yi ƙoƙari. Yanzu nan inda na ɗauko ki gidanku ne kenan?
Ko kaɗan ba gidanmu ba ne, gidan ƙawata ce nake zuwa. Ni ina zama a hostel ne da yake ni ba 'yar garin nan ba ce.
Hostel kuma kike zaune?
Eh, amma duk weekend ina zuwa in ɗan kwana 2 sai in koma cikin school.
Ai kin fi ƙarfin 'yar karere. Kamata a ce kina so. Kuma kin zaman hostel ma lokaci akwai ɗan inconvenience sai ka duk. Saboda haka idan ba za ki damu ba zan baki gida.
Gida? To godiya nake yallaɓai. Haɗuwan farko, sannan kuma alfarman gida?
Ba damuwa kake da wannan ba komai ba ne yi wa kai.
To na gode, Allah ya sanya alkhairi.
Kuma kafin mu zan ɗan baki ya kai zaki ɗan batar ko za ki wasan ɗin sai mai canji number.
To ba damuwa.
Tabbas wannan na ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da ake fuskanta wajen aika mata jami'o'i su zauna a hostel.
Ina gurin ba. To, kin dai ga wanda ya fara saboda in ba dage ba gaskiya malamin nan yana da zafi ba.
Wallahi sai shi yasa ba na ƙauna.
Ina ji. Sai. Shi ya yi sabon wani ne.
Ya kuka gani? Yanzu abin da ake yi kenan.
Mana posting kawai. Mana posting kawai.
Abin da ake ta yi kenan. Yanzu in dai ba irin wannan ƙasa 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 nake yi ba, hoton ba zai yi ba. Da wannan hoton na zura za su gane ni.
Rayuwar makaranta rayuwa mai daɗi, wani lokacin idan ka kalle ta sai ka ji kamar a koma baya, kai ma ka koma ka yi irin wannan rayuwar, domin rayuwa ce cike da nishaɗi. Gashi dai za ka ga baka da kuɗi, amma kuma ana nishaɗi tare da friendship kamar a koma baya.
Maybe ma in ta kama sai dai mu canza seat.
Kaga wannan shashashan abin da yake.
Ana yi rabu da shi. Kullum shi burinsa mata, ya yi selfie, ya kula mata tsakiyar wancan. Ai, ha, su ma sai ka ce ba su da kishi.
Da na tsani namiji mai irin wannan.
Yana da magana. Amma kin yi kyau ba.
Allah ya yi mu.
A'a, ya aka yi? Wannan fa personal life ɗina ne fa. Ha?
Na ruwan su.
Mutane ne. Sometimes you put.
Ya Allah ka ƙara mana.
You put.
Yanzu.
Eye. Sometimes you put eye.
Gashi duba ki ga question ɗin nan.
Har su kenan. To nawa ne ta ce?
Akwai wahala.
Wanda Bukar kuma zai miki
Sai kawo mun ai shi nake ji. Ah, wa alaikum assalam.
Sannan ku.
Hawwa.
Wannan lafiya.
Na gajiya.
Hafsat ya gida?
Wallahi wallahi.
Hafsat, ga wannan assignment.
Kai.
Sai ki je yayi typing mun.
Kai, na gode.
Ga ki da.
To ga wannan.
Ai kima ki san ba mu.
Haba, ka karɓa mana, ai biyan ka ne ladan rubutu ko?
Ai ba na miki ba ne dama dan ki biya, na yi miki ne kawai saboda Allah.
Ai na sani, amma kuma ai da dama ban gishiri in baka manda ne. Kar ka damu, buƙatar ka kawai ka karɓi wannan. Ka gane, ai ba kai kaɗai kake son yin aikin alheri ba. Ko? Kai kake son yin aikin alheri. Na yawwa.
Haba Hafsa, me hakan yake nufi?
Abin da yake nufi, abin da idan ki ya gane miki ɗazu a waje.
To in dai wannan haka ne kuwa, tabbas kin ɗauko hanyar yi wa Bukar butulci ne.
Butulci kuma?
Ƙwarai da gaske.
Kinga. Ai in kiɗa ya canza, dole rawa ma ta canza. Ya kamata ku dinga ganewa. Amma ku gaba ɗaya ba ku da ganewa, wannan wace irin rayuwa ce?
Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce in kiɗa ya canza sai rawa ta canza, sannan kuma ya ce yaro ka nemi kuɗi tun abin siye bai zo ba. Lokaci ɗaya kuɗi sun canza mata ra'ayi. Da yawa akwai ɗalibai masu hazaƙa da ƙwaƙwalwa a makarantu da suke taimakawa 'yan mata, amma kuma sukan faɗa soyayya da su. Su kuma waɗannan 'yan matan sukan yi amfani da su ne kawai saboda irin baiwa da ƙwaƙwalwar da suke da ita. A ƙarshe sai su nuna cewa sun ma fi ƙarfinsu, ba su da ajinsu. Wace shawara ya kamata mu ba wa waɗannan ɗalibai?
Wai me ke faruwa tsakaninku da wani yarinya ne?
Hafsa wai?
Hafsa wai.
To ne me yake faruwa? Ba abin da yake faruwa. Idan ma na yi mata wani abu ne, ai babu wanda zai ya kamata a ce ya fara sani face kai, tunda babu abin da nake ɓoye maka.
Gaskiya ka bincika. Ina tunanin akwai abin da yake faruwa. Ka gani dai ba wanda ɗinku nake shiga ba dai, amma ina kula cewa akwai abin da yake.
Ai, gaskiya bana jin akwai wani abu da zai faru wanda ni ba zan sani.
Kuna ga tana yi maka gadara da kuɗi.
Eh to, Hafsa tana masifar son kuɗi, amma kuma na ga tana mun gadara da kuɗin. Wataƙila dai akwai wani abu.
Gaskiya ka yi tunani. Tabbas akwai wani abu.
Za ta iya ko ta samu wani wajen ne da take samun kuɗi yanzu shi yasa take mun gadara da su a koda yaushe. Ka gane ai.
Ina tunanin haka ne. Amma ka tsaya kai tunani mai tsawo a kai.
Babu wani tunanin da zan yi wuce wannan. Da ba ta samun kuɗi tana son su, amma yanzu tana samun kuɗi da yawa, sannan kuma tana mun gadara, tana mutane gadara da kuɗi. Haka dole zaka san cewar tana samun kuɗin ne, kuma akwai inda take samun kuɗin.
To me yasa haka kenan?
Tabbas kuɗi na saka mata da yawa gadara kuma su canza ra'ayi a tsarin soyayya.
Kin ga wannan shine gidan da na gaya miki cewa
Amma dan Allah Alhaji, da gaske kake yi?
Ga zahiri kin gani? Ki duba ki gani. In ya miki to, idan kuma akwai abin da ke tunanin cewa ya kamata a sa a wani guri a cikin gidan, sai ki gaya wa.
Gaskiya yayi. Sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya ƙara
Akwai abu ɗaya kuma da na manta ban gaya miki. Saboda ke ɗaliba ce, kina buƙatar wadda za ta dinga ɗan taya ki zama kuma tana taya ki ɗawainiya. Sannan in ba ki nan za ta riƙa zama a gidan. Na samo miki wata yarinya sunanta Hawa? Hawa? Hawa?
Wasanni.
Wannan ita ce gida. Ita ce da yanzu da
Lafiya.
Tabbas a irin wannan yanayi dole ta canza ra'ayi daga wancan ɗalibin abokin karatunta zuwa Alhaji babban attajiri, domin kuwa shi ne ya canza mata rayuwa ta hanyar kawo ta gida ƙerarre na musamman domin ta ringa rayuwa a nan. Shin wani mataki iyaye ya kamata su ɗauka yayin da suka tura 'ya'yansu jami'o'i wanda ba sa garinsu, ma'ana na wasu garuruwan? Shin ziyarar bazata ya kamata su ringa yi musu, ko kuma haƙura za su yi da tura su irin waɗannan jami'o'i su zauna a gabansu su yi karatu? Domin kuwa kaso 70 Cikin 100 na matan da ke barin gaban iyayensu zuwa wasu jami'o'i suna canza rayuwa ta hanyar shiga wata irin rayuwa daban.
A Bukar, sannu ko?
Ya ne? Kuna lafiya? Ya gida? Ya bokon to?
Lafiya lau, kana hutawa ne?
Ai kyau, Allah ya taimaka. Wallahi tallahi. Malam, me haka? Wannan wace irin rayuwa ce? Kai aikin ka kenan kullum a cikin makarantar nan kawai in mata sun wuce ya kalle su. Karatu ka zo yi kuwa?
Wai kai ina ruwanka? Ni ba ga course ɗin nawa ba.
Ok, wannan shine cousin naka? Ba hankali kada ka da ciwo. Allah ya sauke. Hafsat. Hafsa. Hafsat. Haba Hafsa. Ya kamata a ce ki sanar da ni idan har laifi ne miki, saboda ni ma ajizi ne kamar kowa.
To ko da laifi ko ba laifi, ai mutum dan ya canza alƙibla ba wani abu ba ne in dai har ba sallah zai yi ba.
Ma yana da kyau a ce ki duba kyakkyawar alaƙar da mutuncin da 'yan cikin makarantar nan suke yi. Bai kamata in tsaya na ta bibiye ki a hanya ba.
Bukar kenan. Ka kasa gane mu. Ka kasa fahimta ta. Ni fa ba gaba nake yi da kai ba. In dai agwagwa za ta shiga cikin kaji ta yi kiwo, to ko duk ran da ɗawisu ya shigo cikin su, idan ya ja ta nashi kiwon, to ba za fa ta dawo cikin su ba, tafiya za ta yi ta rabu da su.
Amma a rayuwa bai kamata a ce ki riƙe wa mutane kuɗin goro ba.
To ai dama so ɗaya take zuwa wa mutum. Idan har yayi wasa ta kubce masa, to kuwa sai dai a yi bashi. Excuse me.
Tabbas Bukar ya shiga wani hali, ya ɗora wa kansa abin da bai kamata a ce ya ɗora wa kansa ba a matsayinsa na ɗalibi a makaranta.
Gaskiya Hafsa, ke kika shigo Kano da kafar dama, ke har ma da hannun dama kin shigo.
Daga haɗuwa da mutum wannan naira tar ga wannan gida. A
Ni dai Allah ya sanya alkhairi, kuma Allah ya sa mutumin kirki ne, don fa wasu kuɗin sai Allah.
Haka fa, in ji masu faka-fakan kunnuwa. Wai ke me yasa Amina ba ta kama wannan bakin naki da ɗin ki shiru? Komai aka yi ki fi kowa kin sanin wannan ko?
Ba fa haka ba ne.
To gwana, yaya ne?
Ku fa daina ganin laifina. Ya za a ce daga haɗuwan kar hanya ko sati ɗaya bai ba fa ya mallaka mata wannan gidan.
Adini ne. In ba ki da shi ki je ki share rubutu ko kin sha hada mai ya ƙare
Allah ya kiyaye, fa wata rana ya zuƙe mata.
A'a, Amina, ba na son irin wannan magana. In ba za ki faɗi alkhairi a kaina ba, to ki yi shiru. Dan me za ki dinga faɗan abin da ba alkhairi ba?
Sai an yi magana, sai ta riƙa ɗauko mugun alkaba'in tana fesawa. Akan me?
An wurgo wata a mota mu a alfa kuma za a
A'a, kuma aka wurgo mu sai mun dadishi dukiya sai mu yi sama da A'a, tun tuna ko da lemu.
Sai mu yi sama.
Ba fa haka ba ne ba fa, wannan abin fa da ban mamaki. Haɗuwar ku fa ko sati ɗaya fa bai ba kuma a hanya. Amma a cewa ya mallaka miki wannan gidan.
Kinga, tsaya, dakata, dakata ya isa ka. Amina, ki bar wannan maganan kawai. In za ku banni in dangwali arziki ku banni, kuma ku samu ku rafo ku dangwali naku yawa. Amma ba yin da za a ki zo ki hana ni jin daɗin rayuwa na ga arziki nan na gan shi.
Ta faɗa na ɗaya, ta faɗa Ta faɗi na uku, kai ki sha lemu.
Sha lemu. Sha lemu.
Sha lemu.
Ko za ki ɗan samu.
Kuma zan ci gaba da faɗa. Ku duba fa ranar a idon ku aka wullo wata daga cikin mota. A idon ku kun ga yadda matan nan ta zama.
Ah. Ni yanda aka yi ko aka samu kuɗi ke zane zama ma yarinyar nan. Ya ni zan siyo da siminti miki kankara a bakin ki a toshe.
Kenan.
Ke ku bara ma ku ji. Ni ɗin nan da kuka gani da certificate ɗita na shigo cikin Kano neman wani. Saboda a gida.
Hafsa! Hafsa! Wai zaman me kike yi ne?
Har yanzu baki fito ba, ina ta jiran ki.
Wallahi Umma, ina neman hotuna ne.
Hoto? Wane irin hoto kuma? Da hoton zaki tafi makaranta?
To Umma, yanzu dan Allah dan zan je makaranta sai baran ɗau hoto ba?
To ga mai tasin nan yana ta jiran ki. Idan kin bari ya tafi, ya je.
To dan Allah ku ba shi haƙuri mana, ku ce masa gani nan fitowa. Bari in duba.
Kya je ki bashi haƙuri ba.
Umma! Umma!
Na'am.
Na gama na fito kuma gashi na ga hotunan.
Yanzu sai da kika hotunan na hankalinki ya kwanta? To ki ɗauko jakan in raka ki ko?
Haba Umma. Yanzu ba za ki ban komai ba?
Haƙuri, na manta.
Umma, yanzu dan wannan kuɗin Umma dan Allah za ki bani Umma? Eh? Wannan fa ba zai ishe ni komai ba, kuma kin ga garin nan ba kowa na sani ba.
Haba Hafsa. Makaranta fa kike yi fa. Ina za ki je ki dinga kashe kuɗi?
Amma yanzu Umma, dan Allah dan Annabi, yanzu dan wannan gari ya gari har Kano. Eh, Umma, yanzu dan Allah wannan yaushe zai ishe ni? Ko semester ɗaya fa ba zai ƙara samun ba.
Haba Hafsa. Ki tuna fa ke mace ce Hafsa. Ba wani kuɗi za ki dinga kashewa ba. Karatu kika je fa. Ga ki da kyau, ga kendiri, ga kuɗi a Kano walwal walwal suna tashi. To me za ki nema? Ga ki kyakkyawa. Ɗauko jakan mu je in raka. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Malam Musa.
Hafsa, za ta tafi?
Eh kawu, zan tafi.
To Hafsa, kin ga dai wannan garin da zaki tafi, baƙuwa ce ke a can, dan Allah ki kula da kanki. Kuma kin ga kada ki bari wani ko wata ba ta miki tsari wanda dama can su ba karatu ne kai su.
Insha Allahu kawu, zan kiyaye.
Haka kuma daɗin daɗawa, akwai alhazan birni masu hannu da shuni da ƴan masu kuɗi wanda su aikinsu kawai su hurewa ɗalibai baƙi kunne. Da haka ki kiyaye. Kuma kin ga suna haka ne dan su buɗe musu ido su cimma wata manufa tasu. Kun ji ko? Kuma
Dakata malam. Ai babu abin da ban gaya mata ba.
Zulai, wannan yayi kyau. Dama kin san ba wani abu ake gudu ba. Kin ga yadda zamani ya gurɓace. Shi yasa ko da yaushe ake ƙoƙari a sha kuɗi.
Ai babu abin da ban gaya mata ba. Yanzu ma fitowar wannan da muka yi, zancen da muke kenan.
Shikenan. Masha Allah. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. To ɗauki akwatin mu tafi. Kenan. To Malam Musa.
To Zulai.
Na'am.
Allah sai mun dawo.
Sai ka dawo. Afata. Allah ya tsare. Amin. Allah ya kiyaye. Kin ji ko? Allah ya kiyaye.
Ijan, gaskiya ke kika shigo Kano da kafa dama. To ko ni da nake cikin garin Kano ban samu wannan damar malakana wata anyi.
Ni dama can fa bana nema, kuma ko da na samu ba an sa zan yi ba.
To amma zai baki.
Ni ma kun ganna nan karatu fa na shigo Kano, amma ko yanzu dama ta samu dole a dama da ni.
Sai yanzu na ji magana. Ai daman nan da kuka faɗa, ni fa in ta zo min shi karɓa zan yi ko ta yaya ne, ko da za ta zame min nadama sai na karɓa.
A'a, kin ce.
Ijan, dan ƙarama ƙari.
Duniya Sabuwa ta fito daga gidan talakawa, amma kuma bata iya talaucinta ba. Burinta shine ta tara kuɗi, ba karatun ba ne a gabanta. Allah sarki uwa mai daɗi, ta kasa rantsawa, tana ta ƙoƙari ta ga ta samo ‘yarta a waya domin ta ji muryarta Ta kuma ji halin da take ciki a yanayin da suka tura ta domin ta samo ilimin da za ta zama ingantacciyar mutum, ta inganta rayuwarta, amma kuma kash.
Umma. Hello, Umma.
Lafiya ƙalau. Ya karatun? To madalla.
Albishirinki. Ai Umma ne na shigo birni da kafan dama.
Allah yar mama, ba ni labari.
Kawai ba sai ga Allah ya haɗa ni wata rana na fita in gaya miki zan je makaranta da wani alhajin birni ba. Wallahi Umma, in gaya miki yanzu haka ma wallahi. Tun ƙame mai ina ciki ina kwance na mimmike. Sai abin da na ga dama nake na baje, abin kashewa kuma wannan ba a magana.
Yanzu ya ake ciki?
Dama ɗazun ma bugowa ne wai in gaya muku na kusa dawowa hutun wannan semester. Dan na kusa kammalawa.
To ki zama ki man Hafsa. In kin da nan ɗin ma me za ki yi?
Kai Umma, ni dai zan fi so dai da na zo ɗin. Amma fa in na zo ba zan daɗe ba, amma kuma za ki sha labari. Labarin raka.
To shikenan, Allah ya kawo ki lafiya.
To Umma, sai na zo.
Yawwa, Allah ya tsare.
To sai da safe.
Talauci mugun bawa mai saka uwa da kanta ta ɗora 'ya'yanta a hanyar da bata dace ba, mai saka mai hankali ya zama mahaukaci, mai saka mai ilimi ya dawo jahili. Allah ka raba mu da talauci.
Zulai?
Na'am.
Wato Zulai, na zo da ji labarin Hafsa ne, ba kun yi waya da ita?
Allah sarki Malam Musa. Ai ko jiya maman yi waya da ita. Tana nan lafiya ƙalau.
Masha Allah. To babu wata matsala ko ta kuɗi ko wani kayan abinci da take buƙata taimaka mata?
Ko ɗaya. Ai Malam Musa, Hafsa ta samu wani mutumin kirki. Ya ɗauke mata dukkan ɗawainiyarta. In gaya maka ma, har gida sukutun ya kama wa Hafsa don ta riƙa kwana.
Zulai, kin san me kike faɗa min kuwa?
Abin arziki mana.
Wannan ai abin tsiya ne. Ina kika taɓa jin namiji ya kama wa mace gida babu dangin iya babu na baba? Wannan ba abin arziki ba.
To in ban da abin ka Malam Musa, abin tsiya kake so in gaya maka kamar yadda ka ce?
Ƙwarai kuwa. Abin tsiya, ke yanzu hakan da kika faɗa hakan kin ga yayi daidai?
Kaga Malam Musa, ni ko da za ta tafi ba wani kuɗin kirki na ɗauka na bata ba. Saboda na riga na san garin kasuwanci za ta je ta.
Zulai kenan. Wato sai aka ce miki su kanawan haka suke yin kasuwanci har ake kiransu cibiyar kasuwanci.
Kowa ka san da kiwon da ya karɓe shi, maƙoci mai akuya ya sai kura.
Kin ji kuskure Zulai. Kuma idan baki wasa ba wannan abin da kike renawa zai jawo miki matsalar da ba za ki taɓa iya warware ta.
Kaga malam, saurara, ka ce kai mana baki. Ha?
Kin ga idan ta kama ni da kaina zan ɗau ƙafa in je har kana in same ta don wata karanci.
Ashir ɗinka, kar ka ɓata min shirin da ban fara cin moriyarsa.
Zulai, ina faso har kin manta a matsayina na ƙanin mahaifinta akwai haƙƙinta a kaina na tarbiyya wanda ya kamata in bata.
Musa, ka tashi ka fita daga gidan nan. Kar ka gaya min abin da kaina ba zai iya ɗauka ba. Na gaya maka.
Zan tafi, amma ki sani dole ba zan sa miki ido ina gani wannan matsalar shi da gudana ba.
Tabbas duk uba na gari zai so ya ga 'yarsa ta zama mutuniyar kirki, haka kuma uwa ta gari. To amma kuma ita wannan ta zama uwa ba ta gari ba.
Ni a gani na malam bai kamata ka sa wannan abin a ranka ba. Ai na ga dai yarinyar nan yarta ce.
In yarta ce fa, ba kya tunanin cewa ni ma ya ce a gare ni yarinya? Eh?
Eh to haka ne, amma idan kai duban tsanaki ya kamata ka fahimce ta.
In fahimce ta kamar yaya? Ta yaya zan fahimce ta Hajar?
Ni dai abin da nake gani. Shi fa al'amarin rayuwar nan ba fa kowa ne yake ganin irin wannan abu ya kau da kai ba. Kuma idan haka ne, ai ita Hafsan kamar riba kafa ce a wajenta.
Ribar kafa. Yanzu ke a ina kika taba jin mutum ƙato ya ɗauki ɗawainiyar yarinya ki ce mu wai ribar kafa? Ribar ka dai.
Malam kenan, ba za ka fahimta ba. Shi fa al'amarin rayuwar nan, ina ƙara gaya maka, idan fa aka ce mutum ba shi da ɗan abin kashewa a hannunsa, shi kenan ya tashi daga aiki, yana kallo za a yi bashi.
Hajara kenan. Yau kika ƙara tabbatar man da cewa mata duk tunanin ku iri ɗaya ne. Ni fita zan yi. Ina fita.
Ba za ka fahimta ba ne, sai da an yi magana ku ce mata mata mata, haba. Waye zai samu wannan damar ya ƙyale ta bai amfani da ita ba? Haba.
Tabbas mata kusan dukansu tunaninsu iri ɗaya ne, domin su gani suke idan mace ta samu namijin da zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarta ya kashe mata kuɗi shi ne namiji na gari, wanda kuma kuskure ne wannan fahimtar tasu. Domin kuwa duk wanda yake son ka da gaskiya gaban iyayenka zai zo ya yi magana kuma su ba shi dama har ya ɗau a ɗaura maka aure. Amma kuma haɗuwa a titi daga karatu a matsayinta na ɗaliba ya ɗauki nauyin rayuwarta, anya kuwa babu wani abu a ƙasa da yake shirin faruwa da wannan ɗalibar da kuma wannan alhajin birnin?
Amina, dan Allah ke haƙuri da zaman da na saki ki. Kin ji?
Ke kullum Hafsa, in na biyo nan sai na yi ta jiran ki, na yi ta jiran ki. Wallahi sa'a kika yi da mu ne a layin baya. Da kuma mu ne a wannan layin, wallahi tafiya na kawai zan riƙa yi.
To Amina, ai shi yasa kika ga na fito ba gyale ba komai ba jaka. So nake assignment din da za a bayar anjima, tunda anjima ne kin ga ban yi ba, dan Allah tunda kin yi ki nuna min ya zai.
Cabɗi jam Hafsa. A yanzu da za mu tafi makaranta da kika san muna da exam ɗin? Gaskiya dama na san wannan ranar zai zo. Gaskiya dama gaskiya na san za ki rashin Bukar. A ce ran da za ki jarrabawa a ranar za ki fara yin nazari.
To ke Amina, da Bukar a kusa da ni da rashin shi duk ɗaya suke a wajena. Tunda dai ga Amina a kusa da ni ba sai ki zame min matashiya ba. In kuma zancen kuɗi ne, in ban da su ga Alhaji Bala yana nan. Sai ya watso min su war sai cikin jaka. Me?
Ko da zan yi maki matashi ba zan iya yi yadda Bukar yake maki ba. Maganar naira ko da kike yi tamkar zuma suke, duk wanda ya sha su zai sha harbi.
Amma kin san ita kanta zuma ta san naira.
Ki sani fa ba a kashe wuta da wuta.
Kin ga Amina, yanzu dai dan Allah ki bar wannan maganar shikenan, bari in zo mu je ki koya mini tunda assignment ne. Idan muka je makarantar sai mu zauna kafin a shiga cikin class, tunda yau exam ne, ke kin yi assignment ɗin nan. Ni kuma kin gani ban ma san shi ba a cikin handout ɗina. Shi yasa na ɗauko sai ki nuna min sai in yi, sannan sai mu shiga cikin exam hall. Kin ji? Ki yi haƙuri, bari in ɗauko gyale, kin ji, da jaka. Bari in ɗauko jaka. Ina zuwa.
Tabbas ba a kashe wuta da wuta. Wannan ita ce ƙawa ta gari, mutuniyar kirki mai ƙoƙarin ganin ta gaya wa ƙawarta gaskiya ko da kuwa ba za ta ɗauka ba. Dama kuma ba a rasa na Allah.
Yau dai network babu sa'a. Ya ƙi kama kowa.
Ai ke dai bari kawai. Ni chatting ɗin ma baya min daɗi.
Sai a hankali.
Ga an danna bi.
Ai ba mu ga ta bacci ba. Bacci da ke ya kama. Ko ya kuka gani ƴan uwana?
Gaskiya fa, gaskiyarki.
Ku taya ni gani ko kuma in ce ku taya ni ji. Wannan irin daula da kike sha haka? Ah, mu ma irin ta muke so mu ga mun samu. Ko ya kuka gani?
A koma a yi bacci.
Bacci ba
Bacci ba namu ba ne kam.
To shikenan. Tunda haka kuka zaɓa kuma haka kuka ce, shikenan ni na tafi, kun fi ƙarfi na.
Ke yarinya, ɓata hankalin dare ki suna. In gaya miki mu yanzu ai bacci bai kamace mu ba. Bacci da ke ya kama.
Ni dai Allah ya sa ku kamo irin nawa, kar ku je ku kamo wanda ku za ta haɗiye ku.
Ah,
Wallahi wanda ya fi naki.
Ai abin sa'a ne.
Sa'a ne.
Abin sa'a ne 'yar uwa.
Bari ki gani.
Ci gaba da haɗa numbers.
A ci gaba da gashi.
Ku saurara ta shiga. Hello? Hello? Ranka ya daɗe.
Yanzu kamar abubuwan da kake ta wajen ƙarya.
Ina zuwa ɗaya ɗaya da an kira na. Alo?
Alhaji Nasir ne?
Ina jin ki. Ta kashe. Yi ina zuwa.
Ko ka nemi lambar.
Na ji na da 150 a wayan nan baran gani.
Na, kun ga ya sake kira. Ba zan ɗauka ba. Banza har wani sake kira yake yi.
Da shi kake ɗauka.
Hello. Ko na ga muna magana kin kashe waya. Haba. Fairanga ina? Lamba 1, lamba 170 ko? Fairanga Road. Karki da maja sai kin gani. A kwantar da hankalin ki Laraba za ki gani. Da gudu ko na gode. Sai na kira. Wayo ni, me ne kake kalona?
Wai kai baka gajiya da ƙarya?
To ina ruwanka? Kai ka ɗauki kare ka yi man. Ai kare ma iyaye ce. Na gaya Na gaya ma.
ma. Kai magana ne.
Na gaya ma duk abin da za ka yi. Dala ka haɗa min jarkoki na mana. To, ka tattara ka bani. Kai ma jiya da layi, kai ma jiya hankali. Na fahimci harkar nan idan mutum baya buɗe ido duk rena shi za ku
Ba haka ba,
Ka min jarkoki na in ka isa shege ne. Na yi kuwa. Kai, bas wallahi ban sa.
Sunana Alhaji Nura, amma an fi sani na da Alhaji mai mota, Alhajin Kwari. Ni ne mai leshi, mai gizina, mai atamfa. Duk wani kaya na nau'in kwari duk ina odarsa.
Allah sarki. Ni kuwa sunana? Yanda dai aka samu.
Eh.
Balarabiya.
Sarki.
Kuma ka san Hausawa. Yanda kowa yake kirana, yana kirana da Balaraba.
Na kote.
Nan kuma da kake gani. Gidan mahaifina ne.
Nan ɗin?
Kuma ni kaɗai ya haifa. Kuma kaga?
Eh.
Duk girman gidan nan. Ni kaɗai ce.
Dan Allah.
Na ya haifa.
Ke kaɗai tak? Kai, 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 kai. Nek! Ya? Ke kaɗai ce a gurin babanki ko?
La. Ga hulanka ta faɗi.
Dan Allah.
Bari in ɗauko mu.
Kai. Ke kaɗai ce a gurin babanki. Sadu Balaraba. Gidan da naki ne.
Alhaji mai Alhaji na kwari kenan.
Eh?
Ko in ce Alhaji Nura.
Haka.
Wannan shi ake cewa ƙarya, ko kuma in ce haɗa lamba. Ƙarya da ƙarya an haɗu. Kowa yana zuba wa ɗan uwansa ƙarya. Dama haka rayuwa take.
Salamu alaikum.
Na'am Hafsa.
Umma, na'am.
Shigo daga inuwa.
Sannu
zuwa. Hafsa, kin ganki kuwa?
Haba umma.
Allah ku Hafsa. Ina ƙawayenki da kike bani labarin su?
Duk suna nan ƙalau umma. Su ma kuma sun ce in gaishe ki.
Ina ansawa. Ah, ƙalau Hafsa.
Ƙalau.
Kin ga yadda kika yi kyau? Gaskiya Kano ta karɓe ki.
Umma, lafiya ƙalau. Kawai gani na yi ya dace in zo. Ki ma in yaga miki naki rabon.
Umma. To Umma, ke ma ga ɗan wannan.
Nawa ne?
Naki.
Hafsa, ki ce da wata yana hama.
Kwarai ko Umma, ai ma baki ga komai ba tukun.
To amma Hafsa, me ya da ke yanzu? Kin yi garajen tahowa.
Umma kenan.
Ai bari zaki sai kin yi ƙarfi yanda ba za ki ci zugu ba. Yanzu idan wata ta zo ta je ta samu saurayin naki, ta zo ta miki sinacin kuma ki ce ni.
Mama, ni fa ko wallahi ba wani abu ba ne. Ni fa na zaƙu na zo gida ne kawai don in ganki, amma ni ba wai ina gudun daular nan ba ne.
Ba ki san wata za ta yi amfani da ta wannan taki ba, ta je ta yi abin da ba yake shi kenan ba.
To shikenan Umma.
In dai in wannan ne, zan sa a tura miki lamba a kawo da ba sai kin zo ma ki riƙa turo min kuɗin ta akawu. Kin ji ko? Kin ga ke ma ki riƙa turo naki. A riƙa tara miki kadarori. Kin ji ko? Amma abin da nake so in gaya miki, gobe da sassafe ki bi mota farko ki maza ki koma. Kin ji ko?
To shikenan Umma. Allah ya nuna mana.
Amin, za ta zo mu shiga ciki.
Tabbas akwai gagarumin darasi a cikin wannan shiri, domin kuwa yana nuna mana irin yadda mata suka shagaltu da son duniya da kuma irin yadda iyayensu ke tura su makarantu da kuma titina domin su samo musu kuɗi su kawo musu ko ta halin ƙaƙa. Ku duba dai wannan uwa, ko tunanin yadda aka yi aka samu kuɗin ba ta yi, ita dai kawai burinta a tara a kuma kawo mata a sai kadarori. In ma dai mutuncinta yarinyar ta siyar, in ma dai ma menene, ita dai bai shafe ta ba. Ikon Allah sai kallo. Aikin ƙarfi yake na tura kurar ruwa, amma kuma a haka ya shagaltu da yi wa 'yan mata ƙarya wajen nemo aron motoci da saka sutura, ya ce shi wani Alhaji ne na birni. Lallai wannan an yi girman banza. Akwai gagarumin darasi a cikin wannan shiri da yake koyar da mu irin yadda rayuwa ta zama cike da ƙalubale da rashin gane meye gaskiyar al'umma a cikin wannan rayuwa. Ku ci gaba da biyo wannan tasha tamu wato Hausa Cinema Plus don samun fina-finai masu inganci da kuma darussa da ilmantarwa a koda yaushe. Hausa Cinema Plus, farin cikin al'umma.
Alhamdulillah. Ha. San da ƙoƙari.
Yawwa.
Wai duk wannan nawa ne haka?
Bismillah.
Murya. Dami abin da iyaye da kakanni sun gaya mana. Wato ba dan karki ce santi nake ba. Da na ce da ki taɓa yin abinci mai daɗin wannan a gidan nan ba.
Malam kenan. To ai aikin gama ya riga ya gama.
Wai na yi santin?
Eh.
A'a. Lallai.
Malam, ina son ce da kai wani abu. Amma kuma sai nake ɗan shakka.
Hajara, faɗi kanki tsaye.
Allah malam. Wato yarinyar nan Hafsa tana da sa'a.
Oh.
Ko in ce maka ta shiga da kafar dama.
Ban fahimta ba, Hajara.
Da na je gidan Zulai ne.
To.
Take nuna min irin kayayyakin da Hafsa take turo musu da shi. Wato gidan nan na san gaya maka cike yake da kayan alatu. Malam wannan ban sha'awa.
To ai a banza. Tunda ba kasuwanci ne haɗa musu wannan kuɗi.
Kamar ya a banza malam. Cewa aka yi Allah mai lallai sai an yi kasuwanci ake samun kuɗi. Kana zaune ma idan Allah ya sa kana da rabo sai ka kawai suna ta shigo maka. Ai sa'a ne abin malam.
Hajara. Wato yanzu na fahimci hankalinki gaba ɗaya ma ya fara gushewa. Yau ban da rashin hankali, yaya za a ki je wani gida har ki hango abin da suke yi wa har ki raya kina so? Fatan ki je ki jefa kanki a halaka? Halaka ce fa.
Ba wani magana halaka malam. Ma dai tukuna bari ma dai in gaya ma dai makasudin wannan magana tawa. Ni abin da nake so da kai. Kawai idan yarinyar nan Sadiya ta gama makarantar sakandaren nan ta ita ma mu tura ta. Ko ma dinga samun irin wannan abubuwan suna shigo mana. Haba.
Hajara. Ni? Ni in ɗauki ‘yata da hankalina da hannuna in kai ta makaranta wani gari ban ma san me take aikata ba, ban san me take ciki ba. To ba da ni ba.
Baka san me take aikata ba. Allah kullu halin mutum ya dinga fatan alkhairi. Alkhairi shi ya kamata a dinga fata. Ah.
To eh, ai dama na san ba ki fahimci abin da yake nufi. Ina ƙara nanata miki ba zan kai ‘yata wannan makarantar ba.
To ko dai haka ne ni ba zan fahimce ka ba. Gaskiya kai duk sanda za a zo da magana sai ka kawo naka dalilin. Ko ba wanda ya iya kai sai dai kai ne dai komai ka iya.
Haka ne?
Haba. Duk abubuwa na alheri yana sa mutane mu kullum mu ne koma baya.
Ai ba za ki fahimta, ai ba za ki fahimta.
Gaskiya. To ka sha ruwan ko kawai?
Kin san ba zan daka ki ba.
Ka sha?
Eh, zan sha ruwan. Ba da ra'ayin daka taki. Abin da nake so da ke Hajar.
Duk sanda aka kawo mutum.
Kada ki ƙara zuwa min da zance makamancin wannan.
To na dai ji abin da kace.
Idan ba kamar ke sai mummunan ɓaci.
Na ji.
Na gaya miki.
Haba, na ji abin da kace.
Kuɗin ba ku da aiki sai abin san duniya. Sake zuwa min da zance. Zan yi mummunan ɓaci.
Sadiya.
Ha?
Umma.
Kai, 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 kai. Sadiya, wato mahaifinki yana da taurin kai.
Me baba
Duk yadda za ka yi ka nuna masa al'amari ba zai fahimce ka ba.
Me kuma yayi?
Amma dai kin san ‘yar uwarki ta tafi karatu Kano ko? To shine yake masa magana akan ke ma idan kin gama sakandare a tura ki, saboda ina tabbatar miki da cewa a can birni baki ga wani alhajin birni da ta haɗu da shi ba a Kano yake kashe mata dukiya, baki ga irin abubuwan da Zulai take nuna min ba wanda yarinyar nan take turowa ake adana mata.
Amma ke Umma, ba kya tunanin akwai abin da baba ya hanga wanda ke baki hange shi ba, Umma?
Ai dama haka zaki ce, ai dama irin ku ɗaya kamar kumbo kamar katanta. Ke baki san sharrin talauci ba, amma duk sanda ya same ki sai kin gane kuskuren ki.
Umma, ai komai nufi ne na Allah.
Rufe min baki. Kuma duk abin da kika ce din ban ki ba, amma duk hanyar da zan bi sai na bi akan sai kin tafi karatun nan. Da kansa ma sai ya yarda da wannan maganar tawa. Tsaki bani waje. Ana baki kina kin karɓa. Ga inda za a je a samu arziki sai ki karatun ki zauna haka ki daskare. Kina gama sakandare tafiya zaki ko kina so ko ba kya so.
Zulai.
Na'am.
Kada dai a ce duk abubuwan da Hajara take gaya mun gaskiya ne.
Ban gaya ma ba, ya wuce. Kawai abin da nake so da kai, ka zo ka ci arziki.
Kai co, ai ba irin wannan arziki ake ci. Har kullum abin da ake buƙata mutum ya ci halal.
Malam Musa, wai kai baka da wata magana sai dai ka jawo mana jafa'i da ni da 'yata.
Ayya, ina so ki fahimta Zulai.
Gaskiyar da nake so na gaya miki ne kika kasa fahimta kuma kika gaza ganewa, amma da sanda za ki gane abin da nake gaya miki.
Dama ba na so in fahimta. In dai irin wannan soci burutsin naka ne.
Zulai kenan. Ko kina so ko ba kiya so, tilas na yi magana.
Kai kaka Malam Musa, kar ka tsaya kai amma wata magana, ka ji ko?
Zulai.
Ina jin ka.
Zulai. Kin bar ni lokacin da nake so in gaya miki gaskiya, kin gaza tsayawa. To ina so ki sani, duk lokacin da matsala ta samu kada ma ki fara nema na.
Kaman yaya? Mu ba mu da matsala. Mu ba za mu taɓa kawo maka wani zancen wata matsala ba. Ku je ka bar mu cikin gidana. Dan kana kanin mijina ko dan uwan mijina za ka zo ka sani a gaba ka dinga min iko da isa? Baka isa ba wallahi.
Mu dai kawai mu ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku don mu ga yadda za ta kaya tsakanin wannan matasan 'yan mata da kuma iyayensu masu son ku abin duniya.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ke ce a gidan nan? Na zata ba za ke din ma ba za ki zo ba.
Wallahi. Kamar ya?
To saboda na kira Bara, ta kawo min wani uzuri nata daban. Na kira ita ma Amina da take kusa da ni. Ta ce min wai ita dama a yin ana weekend ita ba ta fitowa wai saboda na san Kano, mazan Kano dama su akwai su da tsanani akan mata.
Tabɗi.
Shi yasa kawai ke ma ban yi tunanin za ki zo ba.
Tabɗi. In dai irin gidan su Amina ne, kya ji ma abin da ya fi haka.
Saboda me? To ai ke ma na zata ai an rubuta an wanke an baki kin sha ne an kafe ki a gida irin nasu.
Wallahi na ɗan tsaya wasu ayyuka ne, ni ban ma yi tunanin kin dawo ba.
Ai baki san wani abu ba. Tun da na zauna na ba Umma labarin Alhaji Bala. Shikenan ta ce zama bai kama ni ba. Sai dai in dawo. In ba haka ba sai dai in ga ana yi a can amma ni ina nan. Shi yasa kika ga na dawo.
Gaskiya maman ku wayayyiya ce.
Ba uwa Umma na kaɗai ba ce wayayyiya a Jos, in dai a Jos ne. Dan budurwa ta fita da saurayinta ko kuma ta je gidan saurayinta dai ya ɗan ɗauke ta a je a sha su ice cream, a ɗan je garden, a ɗan yi yawo, a ɗan sai abu kin gane ai a ɗan je bakin ruwa swimming pool. Ita dama uwa ba hanawa take ba. Kin san Jos dama duk wayayyu ne. Ba irin ku 'yan Kano ba.
Tabɗijan, a Kano? Sai dai waɗanda ba 'yan garin nan ba, ko kuma irinmu masu fitowa a ɓoye.
Caɓɗijan. Kurkuku kenan. Ai shi yasa na gaya miki, ni tun da na tashi ko kuma in ce na gaya muku da kanku. Tun da na tashi shigowa garin Kano da certificate ɗita na shigo a hannu na zo neman wata.
Dole ne.
Kuma ku zo ba ku mun tausa.
Lalle za ki sha tausa kam.
Balaraba kenan.
Alhaji Alhaji, Alhajin Kwari kenan.
A? Kina shakka ne?
Ai ni matsala ta da kai Alhaji.
Mm.
Rowa. Kaga dai.
Ah, Balaraba kenan. Mm.
Na ɗaya.
Na'am.
Kana da kuɗi.
Haka.
Ga ka da ƙarfi.
Faɗi kanki tsaye.
Amma kuma ba a cin kuɗinka.
Mm. Balaraba, ya zan yi ban gani a ƙarba, ha kawai kuma zan saki dala. Ba zan yi.
Allah Alhaji.
Allah.
Kada ka damu, ai wannan ba matsala ba ne.
Mm.
Yaushe kake so mu haɗu?
Ah. Ke aike ki ke za ki sa lokaci yaushe ke ganin ya kamata mu haɗu?
Gobe.
Gobe. Ya? Ƙarfe nawa?
Kaman ƙarfe 5?
Ɗan da shi bayan man ƙarfe 4.
Na ji aje a hakan. A wani guest house ɗin za mu haɗu?
Ah, Balaraba, ba kasafe nake son harka a guest house ba. Kin fahimci saboda harka saboda halin tsaro.
Yaya Alhaji.
Akwai babban otal a nan bayan gari. Kin fahimci nan otal ɗin ya fi mana kwanciyar hankali. Ke ma ke nutsu. Ni Allah kwal ni ma in ji daɗin sakan miki dala.
Allah.
Yau ni ma na zo neman alfarma gurinki. Da fatan kuma za ki yi min.
Haba Alhaji, da alfarma da kake nema ka faɗa, ba abin da ba zan iya yi maka ba.
Tabbata.
Wurin na tabbata.
To. Kin ga wannan wuƙar? So nake in yanki wani ɓangare na jikinki. Da fatan za ki amince.
In wasa kake ka daina. Gaskiya wannan abu gaskiya. Ka canza wani, amma ba wannan.
Canza wani? Duk lokacin da nake zuwa gurinki nake ɗaukan kuɗi ko in miki alheri, kin taɓa cewa an canza? Me yasa wani kan zaki canza? Eh?
Haƙuri ka canza.
Gaskiya ba zan iya canzawa ba. Buƙatar da nake nema tare da ke kenan, kuma ko kina so ko ba kya so sai kin yi, idan biki ba kuma na san matakin da zan ɗauka ni ba. Ko ba kya ji?
Gaskiya ba zan iya.
Zan so ka.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.